Ta'ala wanda ya nuna mana mai tarin albarka a wurinmu da kuma wannan yankin baki ɗaya da ya nuna mana an shirya wannan taron da ita da shugaba namu na wannan zon. Allah ya saka musu da alkhairi. Ga su sau wanda suka shirya wannan musabaka da ita kamar yadda ya gabata alkhairi. Bayan da su sauran malaman kwamitin musabaka, amma suna cikin wannan ƙungiya na ɗariƙun sufaye baki ɗaya, shirya duk abin da aka shirya, su ma muna musu godiya na musamman ga ɗaliban dukkan makarantu wanda suka zo suka zauna a tebur ‘yan uwansu, muna musu addu'a Allah zaƙa wanda ba su samu hawa ba cewa haka duk bayanan da shugaba ya riga ya kwashe baki ɗaya, wuce dama ƙwara ɗaya ba. Shi ne zuwa ɗinmu, muna mashi fatan alkhairi. Ƙungiyar Allah ya ba su ɗaukan nauyin duk abin da ya rataya a kansu. Wannan zon na kamar yadda malam ya ce, hakika zon ne wanda yake da haske, ana yi da mu, mu mun sani. To ce zan yi magana kenan akan abin da shugaba ya yi. Mu ke halartar mitin ɗin da wanda ba sa halarta, ina ja hankali, yanzu mu ne ke yi da zaman mun mashi kyakkyawan riko domin su yi fahari da abin da aka ba musu, ba in sun zo su muna hankali na tare da godiya ga waɗanda su suka gabata a zon. Akwai waɗanda suka gabata kuma sun yi abin ƙwarai, kuma yau gashi sun ba wasu, kuma an ɗora daga inda suka tsaya. To alhamdulillahi, yau a hannunmu ne mu da kenan. Saboda haka ina jawo hankalinmu da mu ƙara jajircewa, mu ga menene za mu iya yi a wannan. Saboda haka ina ƙara godiya akan wannan musabaka Zandi a ƙarƙashin Madarasatul Nurul Failatul Islam a nan ƙofar Kibo. Mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya muna wannan karanci. Abin da zan faɗi, da fatan yadda kowa ya zo lafiya, waɗanda suka shirya wannan abin da kyakkyawan sakamako albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu Allah ya karɓa.
Allah ya saka da alhairi. Yanzu insha Allah, kamar yadda kuke gani a kan allo, an tattara kai abin zan bayani ne, shi ne zan yi bayani.